ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا nawa ne ga musulunci? Yau muna 9, 10 ga watan Zulƙada, hijira 1442, wanda ya zo 20 ga watan 6, 2021. Za mu ci gaba da karatunmu na Arrahiqul Maktum, inda muka tsaya a shafi na 177, Algazwatu wasaraya qabla Badrin, wato wasu yaƙuƙuwa da wasu kai farmaki da aka yi kafin yaƙin Badar. Walitanfizi hatainil khuttataini, saboda zartar da waɗannan tsari guda biyu, bada'a bitaharrukatil askariya fi'lan, wanda ya fara da shirin kai ɗauki na soja ba da nuzulil izini bil qitali, bayan izini ya sauka an bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama izini akan ya kare kansa. Wa kanat ashbaha bidawriyatil istilaiya. Wannan matakin farko da aka ɗauka yayi kama da abin da ake kira wato leƙen asiri, ko ka kai farmaki don ka leƙa asirin abokin gabanka. Atisaye ne. Wa kana al-matlubu min haka ma asharna, mala ya ce abin da ake nema kamar yadda muka yi nuni, al-istikshafu, wato neman sanin asirin abokin gaba, wa ta'arrufu ala turuqil muhitati bil Madina, da kuma bincike akan sanin hanyoyin da suka kewaye Madina. Wannan wata dabara ce ta sanin makama, ka san kanka kuma ka san maƙiyinka. Don maƙiyinka mutum uku ne maƙiyinka: mai ƙinka, mai ƙin masoyinka, da kuma mai ƙin mai son maƙiyinka. Mai ƙinka, mai ƙin masoyinka, mai son maƙiyinka, waɗannan su ne abokan gabanka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya tsaf domin sanin abin da ke kewaye da Madina na hanyoyi, ta ina ake shiga, ta ina ake fita. Shi za ku ga da kowace ƙasa sai ta wa kanta ganuwa. Wannan ganuwa da ake yi ai kariya ce daga mahara da mayaƙa. Duk tsohon gari mai tarihi za ka ga yana da ganuwa, kuma ganuwa iri biyu ake yi a da. Akwai ganuwa da ake yi wacce ake yin ta da katanga, irin ganuwar Kano da ta Katsina da ta Sokoto da ta Daura da ta ina-ina. Akwai kuma ganuwa da ake a haƙa rami ƙato ya kewaye garin, ai ƙaton rami irin wanda sahabbai suka yi a lokacin yaƙin Gwalalo, wanda za mu zo kansa. Wannan shi ma nau'i ne na ganuwa. Yanzu za mu ga ai a bariki da yawa sojoji suna yin irin wannan ganuwar, su haƙa rami zungurere dogo ya zagaye airport ko ya zagaye bariki ko ya zagaye wasu mahimman gurare, saboda Shiga ramin da fita da tsallakawa ɗin ba ƙaramin aiki ba ne. To wannan duk ganuwa ce ta zamani, ko kuma a yi ganuwa ta hanyar katanga ta waya, a sa security light ta zagaya, a kuma sa wato abin nan wayoyi su kewaye. Duk gashi na ana ta ganuwa, wata ta katanga, wata ta ƙarfe, wata ta kaza. Ga ganuwa nan iri-iri da ta da da ta yanzu. Shine mala ya ce to wannan ita ce hanya litta'arrufi ala, domin sanin wato waɗanda suke kewaye da Madina, don a san hanyoyin da za a bi. Wal masalik, da kuma mashiga almu'addiya ila Makka, wacce take bayuwa zuwa Makka. Wato tunda a lokacin Madina ita ce hedikwatan musulunci, Makka kuma ita ce hedikwatan makiya addinin musulunci a wancan zamanin. To kuma tsakanin Makka da Madina bai fi kilomita 400 da ɗan wani abu ba, so ana kusa da kusa. To dole ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san hanyoyin da za su kai shi Makka, ya kuma san hanyoyin da za a iya biyowa daga Makka a shigo Madina. Shine malai kira wannan al-istikshaf. Istikshaf shine ka tura 'yan leƙen asiri su je su gano maka rauni da kuma loga ta abokin gabanka. Sannan aqdul mu'ahadat, sannan kai ƙulla yarjejeniya ma'al qaba'il allati masakinuha ala hazihi turuq. Haka kuma ƙulla yarjejeniya da waɗanda suke ƙabilu ne kuma gidajensu suna kan waɗannan hanyoyi, domin ba a yin total war, kai faɗa da kowa. Su waɗannan da suke kan hanya za a iya amfani da su a yaƙi musulunci. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da su, cewa ba da su ake faɗa ba. Sannan na uku, ish'aru mushriki Yathriba wa yahudiha wa arabil badiyati daribina haulaha bi anna almuslimina aqwiya'u wa annahum takhallasu min da'fihim alqadim. Sannan ish'aru mushriki Yathriba, sanar da mushrikan Yasriba, to waɗanda suna nan akan bautan gunkinsu, to a sanar musu cewa fa musulunci a shirye yake. Wa yahudiha, da Yahudawan da suke zaune a Madina, Banu Qainuqa'a, Banu Nadir da Banu Quraiza. Wa a arabul badiya, da kuma Larabawan ƙauye da suke zaune a cikin ƙauyuka, addaribi na haulaha, waɗanda suke kewaye suke zaune a gurin. Bi annal muslimina aqwiya'u, cewa fa musulmi suna da ƙarfinsu. Wa annahum takhallasu, kuma sun kuɓuta min da'afihim alqadim, daga rauninsu na dacan. Da fa yadda aka sani, ka tara musulmi kai ta naushinsa, kai ta dukansa, ana cewa isbiru wasbiru. To fa an wuce wannan matakin yanzu, wanda ka dukkanin saramawa zai. An shiga mataki na biyu na kare kai, addifa, tsara kai. Inzaru Quraishin, sannan mataki na huɗu shine gargaɗi da jan kunnen Qurayshawa. Uquba, wato ƙarshen ɗaishaha, rashin hankalinta, rashin hankalin da take nunawa. Ɗaish, ka yi abin da babu tunani a ciki shine ɗaish, yasa ake kiransa rashin tunani, wato rashin tunaninsu, a jakunansu a kan ƙarshen abin da suke na rashin tunani. Hatta tafiƙa an gayyaha, hatta watsake ta farka daga zaluncinta, allazi la yazalu, wanda bai gushe ba, ya tawaggalu fi amaqiha, yana shiga cikin zurfin tunaninta. Wa Allaha, mai yiwa tash'uru, za ta san bi tafaqumil khatar, ta san girman hadari alaqtisadiha, a bisa tattalin arzikinta, cewa tunda hanyar su na tafiya su je su kasuwanci hanya ce sai an bi ta Madina ko sai an bi ta gefen Madina, kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban da aka fafutuko su daga Maka sun dawo Madina. Madina kuma ita ce hanyar kasuwancin Qurayshawa. To dole sun san cewa tattalin arzikinsu yanzu yana cikin halin kakanikayi, domin za a iya fitowa a tara hanyar, a hana su a shige da fice, a hana, a sa musu takunkumi na zirga-zirga wanda ba za su iya ci gaba da kasuwancinsu yadda suka saba ba. Dama suna yin rihilatar shita'i wasai. To kagan aka tara hanya, su dama ba manoma ba ne, ba wani kiwon arziki suke ba, kasuwanci shine babban tattalin arzikinsu. Wa asbabi ma'ayishiha, Da kuma sababin rayuwarta shine wa kasuwanci. Fatajnahu ila salmi, sai ta karkato zuwa ga sulhu. Fa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Allah ya ce idan sun karkato zuwa ga sulhu, kai ma ka karkata ayi sulhu. Wa tamtani'u, kuma za ta hannu an iradati qitalil muslimina, daga nufin yaƙar musulmi, fi aqri darihim, a cikin wato tsakar gidansu. Wa an sadda an sabilillah, da kuma yadda suke toshe mutane ga barin tafarkin Allah. Wa an ta'azibil mustad'afina, da kuma yadda suke azabtar da masu rauni, minal mu'minina fi Makka, na mu'minai a Makka. Hatta yasira almuslimuna ahraran, har musulmi su zamo ‘ya'ya, fi iblagi risalatillah, wajen isar da saƙon Allah, fi rubu'il jazira, a cikin wato dukkan faɗin ƙasashen Larabawa. Murabba'i, an ce murabba'i, ko ina da ko ina kenan, dukkan side ɗin. Wa fi ma yali ahwalu hazihi saraya bil ijaz. To a cikin wannan da za mu kawo yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tura mayaka har hawa takwas ko tara domin su je su fatattaki ko su tare ko su yi atisaye yadda za su firgita Ƙuraishawa cewa yanzu fa an shirya. Sariyatu Saiful Bahar. Na farko akwai mayaka 'yan kai hari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura domin su je wannan yanki. Dukkan yaƙin da manzon Allah ya je da kansa ana kiransa ghazwa. Duk kuma wanda bai je ba ya tura wani sahabi ya je ya jagoranta, ana kiransa sariya. Shine bambanci tsakanin ghazwa da sariya. Za ku ji muna cewa sariya, ba ma cewa ghazwa. To wanda annabi bai je da kansa, shi sai aka ce ghazwatu Badar saboda annabi ya je. Amma ne sai aka ce sariyatu Saiful Bahar, yaƙin da aka yi a Saiful Bahar fi Ramadana sanatul ula, a cikin watan Ramadana shekara ta farko, almuwafiq Maris sanatu 623 miladiya. Ammara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hazihi sariya Hamza bin Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nada Sayyidina Hamza dan Abdul Muttalibi dan Hashim dan Abdul Manaf ya jagoranci wannan wato 'yan kai hari da aka tara su yi sansani su kai hari. Wa ba'asahu fi salasina rajulan minal muhajirina, ya tura shi a cikin mutane 30, dukansu muhajirun. Hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya Hamza ya zama shine kwamandan farko na wannan yaƙi da za a yi na farko, kuma sannan aka tura duk 'yan Maka gaba ɗaya, saboda su mutanen Makka su ne aka ci zalinsu, aka koro su, aka ƙwace musu dukiya, aka ƙwace musu mata, aka ƙwace musu 'ya'ya, aka kashe wasu, aka kashe 'yan uwan wasu, aka raba su da iyalinsu da gidajensu. Allazina ukhruju min diyarihim wa amwalihim. To shi yasa su ya kamata a fara turawa su fara shiga ma'arakar farko. Ya tariduna iran liquraishin, za su je su tare wani madugu ko wani ayari na Ƙuraishawa, ja'at min Sham, wacce ta zo daga Sham. Wa fiha Abu Jahal bin Hisham, a cikin wannan bataliya akwai Abu Jahal bin Hisham, shine yake jagoranta Abu Jahil. Fi salasu mi'ati rajulin, su 300 ne, amma annabi ya tura musu mutum 30. Kaga sun ninka sahabbai har so 10. Fa balagu Saifal Bahari, sun kai wani guri da ake kira Saifal Bahari min nahiyatil Is. Is makanun ne baina Yambu'u wal Marwa, tsakanin Yambu'u da Marwa yake, nahiyatul Bahar al Ahmar, ta wajen wato Red Sea, a nan gurin yake shi Is din. Faltaqau wasṭafu lil qitali, suka haɗu suka yi sau sau dan ayyaki. Famasha Majdi bin Amri al-Juhani, sai wani mutum da ake kira da wannan suna ya shiga tsakani. Wa kana halifan li fariqaini jami'an, duk kuma abokin sulhu ne na dukkan ɓangarorin guda biyu. Sai ce da Allah ba a yi yaƙi ba, a yi haƙuri da Allah, a kwantar da hankali, ku ku yi haƙuri, kuma ku yi haƙuri. Ya lallashi kowane ɓangare. Baina ha'ula'i wa ha'ula'i, tsakanin musulmin da kuma waɗanda ba musulmi ba, Qurayshawa. Hatta hajaza bainahum, har ya shiga tsakaninsu, falam ya qatatilu, ba a yaƙi ba.
Wa kana liwa'u Hamza awwala liwa'in aqadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan tuta ta yaƙi ita ce tutar farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla ya bawa Hamza. Da haka ko da za a tambaye ka wata ran a tarihi, wani mutum ne na farko wanda manzon Allah ya fara turawa da sunan yaƙi ya je ya fara tare Ƙuraishawa, sai ka ce Hamza ne. Tare da mutum nawa? Tare da mutum 30, dukkaninsu daga muhajiruna ko daga ansar, ko daga muhajiruna da ansar, sai ka ce daga muhajiruna suke gaba ɗaya. A ina suka haɗu? Sai ka ce a wani guri da ake kira Al'is. An yi yaƙi ko ba a yi ba? Sai ka ce an yi sau-sau za a yi yaƙi, sai wani mutum mai suna Majdi bin Amr al-Juhani ya shiga tsakani, da haka sai aka rabu ba tare da an yaƙi ba. Wa kana abyad, sannan wannan tuta fara ce. Wa hamalahu Abu Marsad Kannazu bin Hussein al-Ghanawi, wanda ya riƙe tutar shine wannan sahabu mai suna Abu Marsad Kannaz bin Hussein al-Ghanawi, shine ya riƙe tutar farko. Wannan tambayar za a iya maka ita wata ran asira, a ce waye mutum na farko da ya fara ɗaukan tuta da sunan musulunci aka tura shi yaƙi, sai ka ce waye sunansa? Waye? Kannaz bin Hussein al-Ghanawi. Wace kalar tuta ce? Ka ce fara ce. A ina aka yi yaƙin? Ka ce Is. An yi yaƙin? Ka ce ba a yi ba. Nawa ne adadin waɗanda suka fita? Ka ce mutum 30. Waye kwamandansu daga ɓangaren musulmi? Ka ce Abu Hamza. Waye kwamanda daga ɓangaren Ƙuraishawa? Ka ce Abu Jahil. Adadinsu su nawa ne waɗannan? Su 300. Waɗannan su nawa ne? Su 30. An yaƙi ko ba a yi ba? Ba a yaƙi ba. Me yasa ba a yaƙi ba? Wani mutum Majadi bin Amr al-Juhani shi ya shiga tsakani. To wa ya ɗauki tutar musulmi? Sai ka ce Kannazu bin Hussein al-Ghanawi. Wace kalar tuta ce? Ka ce faraci. Shikenan sai a ce kaci kaci jaraba. To sai na biyu, Sariyatu Rabigh, sai kuma hari na Rabigh da aka kai fi Shawwal. Ku duba tsakanin Ramadan da Shawwal wata ɗaya ne ko? An yi abin nan na farko a watan Ramadan, an yi na biyu a cikin Shawwal. To sai wannan kai hari na Rabigh fi Shawwal sanatul ula min al-hijra, al-muwafiq April. April da Larabci ana cewa April. April, baka ga alif bane? Mu kuma ce April, mu kuma ce Fabrairu, wane ne? Eh? Afrilu, yawwa, Afrilu. A cikin watan Afrilu shekara ta 623, sittumiya, in an sa M ɗin nan ana nufin miladiya, wato Gregorian calendar. In an sa ha kuma ana nufin hijiriya. Alaman mimun ɗin nan alama ce ta miladiya, alamun hamza ko a ha babba kuma in ka ganta a gaban lissafi ana nufin hijiriya. Ba asalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalib fi 60 rajulan min al-muhajirina. Wanda annabi ya sa a matsayin ya jagoranci wannan bataliya shine Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalib fi 60 rajulan min al-muhajirin, ya jagoranci mutum 60, su ma dukansu muhajirun. Falakiya Aba Sufyan, shi kuma sun haɗu da Aba Sufyan a lokacin, wa huwa fi mi'ataini, shi kuma yana ɗauke da mutane 200 ala batsani Rabiq, a bisa kwarin Rabiq. Wa qad taramal fariqani, ɓangarori guda biyun sun yi harbe beniya bin nabli da kibau, walam yaqa qitalun, amma ba a yaƙi ba. Wa hazihi sariya, wa fi hazihi sariya, a cikin wannan kai farmaki ne, in damma rajulani min jaishi Makkata ila muslimina, wasu mutum biyu daga cikin bataliyar mutanen Makka suka dawo ɓangaren musulmi. Wa huma al-Miqdad bin Amru al-Bahrani wa Utbatu bin Ghazwan al-Mazini. Waɗannan da suna cikin bataliyar Abu Sufyan, sai suka dawo ɓangaren bataliyar Abu Ubaida. Wa kana muslimaini, dama can musulmi ne, kharaja ma al-kuffar, amma sun fito yaƙi tare da kafirai, liyakuna zalika wasilatan lil wusuli ila muslimin, sun yi haka ne don samu damar fita su zo cikin musulmi. Wa kana liwa'u Ubaida abyad, shi ma tutar safara ce.
Wa hamiluhu, wanda yake ɗauke da ita, Mistahu bin Uthasa bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. To wannan yaƙi na biyu shi ma za a iya maka tambaya guda bakwai a kansa. Tambaya ta farko, yaƙi na biyu a wace shekara aka yi shi? Sai ka ce an yi shi a cikin shekaran Shawwal. A lissafin Bature a wani wata? Sai ka ce a watan Afrilu shekara ta 623. Sannan sai a maka tambaya ta biyu, wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ya jagoranci wannan yaƙi? Sai ka ce Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalibi. Adadin mutane nawa aka haɗa shi da su? Sai ka ce mutum 60. 60 ɗin nan daga muhajiruna ko ansar? Sai ka ce daga muhajirun. Waye kwamandan ɓangaren bataliyar Ƙurashawa? Ka ce Abu Sufyan. Mutum nawa ke jagoranta? Ka ce mutum 200. An yi yaƙi ko ba a yi yaƙi ba? Ka ce an yi ‘yan harbe ne, amma dai ba a yi yaƙi ba. To me ya faru a gurin? Ka ce akwai wasu mutum biyu musulmi ne, suna cikin mutum 60 ɗin can da suka biyo Abu Sufyan, amma musulmi ne suka ɓoye musuluncinsu don samu dama fitowa daga Maka. Da aka zo sai suka ware kansu suka dawo ɓangaren musulmi. Su waye? Sai ka ce Miqdad bin Amr al-Bahrani da kuma Utbatu bin Ghazwan al-Mazini. To tutar, tambaya ta shida, tutar musulmi wace kala ce? Sai ka ce fara ce. Waye yake ɗauke da tutar musulmi? Tambaya ta bakwai. Sai ka ce Mistahu bin Uthasa bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Kaga tambayoyinka guda bakwai kawai sai a ce kaci. Za a iya maka tambaya ta takwas ma, ina aka yi yaƙin? Sai ka ce a Batsanu Rabigh. Rabigh yanzu yana cikin gurare da ake ɗauko mu da yake Juhfa, gurin da muke ɗaukan miƙati ruwa ya shanye shi. Bisa duk alhajin da ya taho daga Afirka, idan dai ba a kai shi Madina ba aka sauke shi a Jidda, ya wuce miƙati. Ko ya koma Rabigh, ita ce daidai da miƙatinsa da babu yanzu, ko kuma ya yanka rago tunda ya haura miƙati ba niyya. Suna cewa ai niyya a sama, ba ma zai iya wata niyya a sama, jirgi yana bala'in gudu. Kafin ka ce ma abin labbaika umratan, ya tsallake gurin.
Wai daga Jidda sai ka tafi Madina.
Ok, daga Jidda, eh, dama haka ake. Wasu an sauke su a Jiddan kuma sai a kawo motoci su ɗauke su kai su Madina. In lokaci bai ƙure ba, kai ku Madina, ku yi ziyara a Madina, sai ku ɗauko a miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa, sai kawai ku shigo Maka da miƙatin. Amma aka sauke ku a Jidda aka ce ku wuce kuma cikin garin Maka, to kun tsallake miƙati. Sai kuma a tambayi malamai fatawa, wanda ya tsallake miƙati ya zai yi? An ce a ɗauko niyya a miƙati, kai kuma an tsallake miƙati da kai a cikin jirgin sama, an sauke ka a Jidda. Jidda ko ba miƙatin ka bace, miƙatin mutanen Jidda ce. To ya za a yi kenan? Kun ga waɗannan su ne wato yaƙi na biyu, wanda shi ma gashi mun amsa tambayoyin guda takwas a ƙarƙashinsa. Tambaya ta farko, a wane guri aka yi? Arabic. A wace shekara, a wane wata? A watan Shawwal. Shekara ta nawa? Shekara ta 1 bayan hijira, wanda ya daidai ga watan April shekara ta 622. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa komanda? Ubaidatu bin al-Harith bin Abdul Muttalib. Mutum nawa ne ya jagoranta? Mutum 60, dukkansu daga muhajirun. Waye kwamandan ɓangaren Qurayshawa? Kace Abu Sufyan. Mutum nawa ya taho da su? Mutum 200. A ina suka haɗu? A Baɗin Rabigh. An yi yaƙi ko ba a yi ba? Ba a yi yaƙi ba, amma dai an yi 'yan harbebeniya, an ɗan yi hatsaniya. Sannan mutum biyu daga ɓangaren Qurayshawa sun dawo ɓangaren musulmi, Miqdadu bin Amr al-Bahrani da kuma Utbatu bin Ghazwan al-Mazini. Wane ne yake ɗauke da tutar musulmi? Mistahu bin Usasa bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Sannan waye kuma wace kalar tuta ce? Ka ce fara ce. Mun gama yanzu da ɓangare na biyu ko yaƙi na biyu. Sai na uku, Sariyatul Kharrar. Kharrar bil fatahi wat tashdid, mawdu'un bil qurbi min al Juhfa. Shi wannan Kharrar ɗin sunan guri ne. Malam ya ce in kai shadda sai ka ce Kharrar, Kharrar bit tashdid wal fatha, ba Khurrar ba, Kharrar. An fita yaƙi. Ba asalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Abi Waqqas fi 20 rajulan. Shi kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura yan kai hari din ƙarƙashin jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas da mutum 20. Ya tardu na ira li Quraish, su je su tare wata ayari na Qurayshawa.
Ahida ilaiha, ya musu alƙawarin Allah ya jawo zul kharrar, kada su wuce kharrar, su tsaya daga nan. Fa kharaju mushatan, suka tafi a ƙasa. Ya kamu nuna bin nahari, suna ɓuya da rana, wa yasiruna bilaili, su tafiya da daddare. Hatta balagul kharrar, har suka kai kharrar ɗin sabihata khamis, da Alhamis da asuba. Fa wajadul ira qad marrat bil ams, sai suka samu ayarin ya riga ya wuce tun jiya. Wa kana liwa'u Sa'ad abyad wa hamalahu al-Miqdad bin Amr. To sai kuma yaƙi na uku, shi kuma za mu tambayoyi shi ma kamar haka a kansa. A wace shekara aka fita yaƙi na uku? Sai ka ce a cikin shekarar ta ɗaya bayan hijira. A wane wata? A watan Zulƙa'adati, wanda ya daidai da watan Mayu shekara ta 623 miladiya. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa kwamanda? Sa'ad bin Abi Waqas. Da jagorancin mutum nawa? Da jagorancin mutum 20. Su je su yi me? Su je su tare wato ayari na Ƙuraishawa. Ina ya tura su? Su je wani guri da ake kira Kharrar. A abin hawa suka tafi ko a ƙasa? A ƙasa suka tafi. Ya suka yi tsarin tafiyar? Su ɓoye da rana, su yi tafiya da daddare don ka a gane suna nan. Yaushe suka kai Kharrar? Sun je ran Alhamis da asuba, suka samu Ƙuraishawa sun wuce tun jiya. Wa yake ɗauke da tutar Sa'ad? Miqdad bin Amr. Wace kala tuta ce? Faraci. Mun ga mun gama da uku kenan ko? To sai na huɗu, Gazwatul Abwa ko Waddan. Wannan shine na huɗu da aka yi. Shi Waddan bil fatahi wat tashdid, shi ma mawdu'un ne baina Makka wal Madina, wani guri ne tsakanin Makka da Madina. Bainahu wa baina Rabiq ma yalil Madina 29 milan, mil 29 ne. Bil Awal Abwa mawdu'un bil qurbi min Waddan, shi ma Abwa kusa da kusa suke. To wannan yaƙi shi an masa suna biyu, ko a ce Gazwatul Abwa ko kuma Gazwatu Waddan. Waddan bil fathi wat tashdid. Fi Safar, a cikin watan Safar. In muka kula an tsallake Zulqada, Zulhajji, Almuharram, Safar, sai a Safar wata biyu kenan ba a yi komai a cikinsa ba. Sai a watan Safar shekara ta biyu, kuma an shiga shekara ta biyu, almuwafiq Augustus. Menene Augustus? Augusta ko? Augustus. Sana 623 miladiya. Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha bi nafsihi. Kun ga bambanci nan? Sai ya ce gazwa. Waɗancan guda uku me aka kira su? Sariya. Wannan fa tunda Annabi ya fita da kansa sai aka ce gazwa. Kun ga shine bambancin da na gaya muku, wanda Annabi ya je da kansa gazwa. Sai aka ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fiha bi nafsihi fi 70 rajulan min al-muhajirin khassatan. Ya ɗauki yan rakiya mutum 70. Ya atardu Iran li Quraishin, ya fita ne domin ya tare wannan bata wannan ir, wato shi tattalin arzikin Qurayshawa ake yaƙa. In za ka yaƙi maƙiyin kai, za ka ga yanzu wanda suke yaƙi da al'umma abu biyar suke amfani da shi. Na farko ilimi. Ilimi makami ne. Duk wanda kake so ka ci gaba da cin zalinsa, to ka hana shi karatu. Duk wanda ya ilimi ya ‘yantu. Gwargwadon yawan jahilan ku, gwargwadon ci bayan ku. Bisa kaga muke ci baya saboda jahilai sun mana yawa, na addini da na zamani. Ilimin zamanin nan mu ne a baya, ilimin addinin ma da ake yin sa sadaka kyauta mu ne a baya. Ba mu da ƙarfin ilimin addini, ba mu da ƙarfin ilimin zamani. Sannan na biyu, ƙarfin tattalin arziki wanda yake koma zuwa ga noma da kiwo. Noma na zamani, in ka ga yadda ake noma na zamani yanzu, a cikin masallacin nan sai a yi noma, kuma ba tare da an ɗauke wannan tayil ɗin ko an ɗauke wannan kafet ɗin ba. Kawai wasu akwaku za a kawo kawai a zuzzuba, a zuba ƙasa a ciki, a yi feshi, kawai shikenan sai ka ga ƙarƙashin gadon mutum ma sai ya noma saboda tsabar ƙwarewa ta zamani. Wani akwaku ne mai kama faɗin katifa, sai ka zuba kawai ƙasa a ciki, sai ka shuka salak, sai ka sa ƙarƙashin abin nan ɗinka, sati 2 ya gama ya fito, sai kawai ka sare ka ci.
Saboda ƙwarewa da aka yi harkar zamani. Amma mu har yanzu zamaninmu irin na zamanin Annabi Adam ne da Annabi Nuhu, da fatanya da ƙwarjin gadon bayanka. Lokacin da zamani ya kai, akwai injin da shi injin shi yake yin noma, ya yi huɗa, ya yi shuka, ya yi maimai, ya cire ciyawa, ya fesa maganin ƙwari, ya sa taki. Sannan an gama kuma shi wannan wani injin kuma zai zo, shi zai noma, ya yi sussuka, ya girbe, ya yi sussuka, ya saka a buhu, ya cire buntu. Sai kawai kaga inji na tafiya, kawai kaga buhu yana ta faɗowa, kawai an gama komai. An kai wannan zamanin fa a harkar noma. A harkar kiwo, an daina kiwon da zaka sa shanu a gaba ka bi su da sanda kana yago kilomita 1000. Guri za a samu kawai a keɓance maka, a zo a ita kanta ciyawa ba sai ka tafi neman ta ba, ƙirƙirar ta ake a shuka ta a gurin ta fito a cinye, a kuma ƙirƙirar wata a shuka ta fito a cinye. Sannan irin allurori da magunguna da abubuwan da ake bawa shanu, sai ga saniya guda tana ba da lita mai yawa na madara wanda shanu 10 kaɗa su ba za su iya ba. Noma da kiwo ya shiga harkar zamani. Amma mu har yanzu namu irin na da ne. To kaga ba za mu iya noma abin da za mu ci da kanmu ba. Muna da manyan gonaki, amma abin da ake noma ɗan kaɗan ne saboda ba a zamanantar da su ba. Su kuma suna da ƙananan gonaki, amma suna noma abin da za su ci har su kawo mana mu siya. Shi ne abu na biyu, ƙarfin ilimi da ƙarfin tattalin arziki. Sai ƙarfin soja, tsaro, zaman lafiya. Duk mutanen da ba sa cikin zaman lafiya, ai noman ma ba zai ba, kiwo ma ba zai ba, kasuwanci ma ba zai ba, koma ma ba zai ba in ba tsaro. So da haka tsoro da shi yake, rashin tsaro shi yake kawo tsoro. To ko mai tsaro shine Allah. In aka ji tsoron Allah, to sai Allah ya tsare ku daga abun tsoro. Idan ku ji tsoron Allah ba, sai ku rasa tsaro kuma ku fada cikin tsoro. Sura kaga shine wannan abu na uku. Abu na huɗu, ƙarfin midiya. Midiyan nan ba abin da baya a cikinta. Za a iya mai da ƙarya fa gaskiya, a mai da gaskiya ƙarya a midiya. Abu ne mai kyau, amma aka fara sukansa sai kowa ya ji baya son sa. Abu ne mummuna, aka fara yabansa sai kowa ya ji yana son sa. Akwai wani abu da muke kira a balaga tazayyinul batil. Tazayyinul batil, wato a yi wa ƙawa, a yi wa ƙarya ƙawa har ta zamo gaskiya. A yi mata mummunan, ita kuma gaskiya a yi mata mummunan fenti har a dinga mata kallon ƙarya. To da midiya ake wannan yaƙin. Sannan ɗan ƙanƙanin abu za a iya kangama shi ya zama babba, ya zama abin tsoro. Babba kuma za a iya ƙanƙanta shi har ya zama ba abin tsoro ba. Duk da midiya, ba abin da ba yi da midiya. To shine ƙarfi na biyar, haɗin kai. Haɗin kai. Da al'umma da ba ta da haɗin kai ba inda za ta yi. Za ka ga Turai sun haɗa kansu, United Nation. United Nation Ingila kenan ko? Ita ma America akwai United a cikin sunanta ai ko? United States of America, United Nation, United kaza. Haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. Sun fahimci ba abin da za ka iya kai kaɗai. Akwai ƙasashe masu tattalin arziki G7 ne ko 8 ce ko 9 ne, wanda suke da tattalin arziki. Kuma abu uku ne tattalin arzikin fa: noma, kiwo, masana'antu. Mai ba tattalin arziki ba ne, shi makamashi ne. In Allah ya sa aka gano wani abin, to ka shiga uku. Duk ranar da aka gano wani abin da zai iya tsaya a matsayin mai, to man ka ya zama bala'i a gurinka. Ba abin da za a yi da shi. Kuma kullum bincike ake yi ya za a wadatu da mai, saboda an ga man nan daga Afirka sai ƙasashen musulmi su suke da mai. To shi yasa kullum Tura suna ta tunanin ya za a wadatu daga mai, ya za a yi yanzu a koma mota mai aiki da sola, firji mai aiki da sola, komai mai aiki da kaza. Tunda dai rana ta Allah ce, ba kashe ta yake ba ko ba biya ake ba, free of charge. Don komai ya koma da rana ake yi, shikenan kaga baka da buƙatar wutar lantarki, baka da buƙatar menene, baka da buƙatar menene. Sai a waye gari man ma nan gaba wanda suke da mai su za su fi kowa tsiya a duniya. Ga ka da fetur amma ba mai siye, saboda an daina buƙatarsa. Ana na ƙirƙiro baba, ana shuka baba. An ce shi ma baba ɗin nan mansa ana iya mai da shi makamashi.
Kuma shi ba kamar fetur ba, ba a gurɓata guri. Ana ƙoƙarin batir, ana ƙoƙarin sola. Yanzu akwai motoci da na gani a China wanda ake musu caji. In ka je gidan man kawai gurin caji ne kawai da kake sa wayarka a caji, haka za ka sa motarka a caji. In ka jona kawai sai ka ɗan sa ɗan music haka na minti 10, sai kawai ta ce maka full charge. In ta maka full charge, wani za ka ga motar mai batir huɗu ce, kowace ka mata full charge, kuma kowace za ta tafi kilomita 250. Kaga kenan motar ka za ta yi maka tafiya kilomita 1000 kafin ka ƙara buƙatan caji. Da ka zo garejin ka ma kuma jona za ka yi, kuma abin da aka jona sola ne, sai ka jona kai caji, sai mota ka nan da nan ta cika. Kaga daga nan an daina ma siyar da mai din, an daina sayar da fetur din, sai ka je ka sha fetur ɗinka. To wannan shine ƙarfi. So shi sa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Qurayshawa suka sawa Annabi sallallahu alaihi wasallama takunkumi shekara 3 ba siye ba siyarwa, kuma suka kwacewa musulmi dukiya, suka hada da nasu suke kasuwanci. Shi sa Annabi yake so ya tare wannan dukiyar tasu, domin an karya tattalin arzikin su za su tsorata kuma za su miƙa wuya zuwa ga musulunci. To shi yasa aka ce ya atarudu, ya fito ya tare Iran li Quraishin, wato ayarin Qurayshawa, hatta balaga Waddan falam yalqa kaidan, har ya kai Waddan bai haɗu da wani makirci ba. Wastakhalafa fiha alal Madinati, wastakhalafa fiha alal Madinati Sa'ada bin Ubada, kuma ya nada halifa a Madina, Sa'ad bin Ubada, shi ya riƙe Madina. Wa fi hadhihi al-ghazwa aqada mu'ahada, a wannan yaƙin ne Annabi ya kulla yarjejeniyar zaman lafiya, hilf ma'a Amr bin Makhshir Damri. Wannan mutumin Annabi ya kulla sulhu da shi. Wa kana sayyida Bani Damrata, shi shugaba ne na kabila Bani Damrata fi zamanihi. Wa haza nassul mu'ahada, ga ma takaddan nan abin da aka rubuta. Haza kitabun min Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li Bani Damrata, fa innahum aminuna ala amwalihim wa anfusihim, wa inna lahum an-nasra ala man ramahum alla yuharibu dinallah illa an yuharibu dinallah ma balla baharun sufatan, wa anna nabi sallallahu alaihi wasallama iza da'ahu li nusratin ajabuhu, li nasrihi ajabuhu. Kun ga wannan yarjejeniya duka su kira bici, amma ta ƙunshi duk wani yarjejeniya da za a yi a duniyar nan a cikin wannan kalmomi biyu. Surutu in ga ana surutu, ana cika takarda, ana juyawa, ba fasaha ne ta magana. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a rubuta yarjejeniya da mutane a sikira biyu, shikenan an gama. Amma kuma in ka kalli ta za ga ta ƙunshi duk abin da ake so. Misali, haza kitab min Muhammadu Rasulillah libani Damrata. Kaga a farko nan an faɗi dawa aka yi sulhun, dawa dawa aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah da Bani Damrata aka yi. Kun ga an faɗi ɓangarorin da za su yi sulhun. Sannan fa innahum, ga abin da sulhun ya kunsa nan, fa innahum aminuna ala amwali anfusihim, suna da zaman lafiya, ba wanda zai taba musu dukiya ko ya taba musu kansu da rayukansu da dukiyarsu, salam. Abinda yasa wa inna lahum nasra, sannan kuma za a taimaka musu alamar ramahum, a bisa wanda ya nemi ya cutar da su, musulmi za su taimaka musu idan an kawo musu hari. Illa an yuharibu dinallah, sai dai in su sun yaƙi addinin Allah, to ba za mu taimake su ba, tunda dama ba musulunta suka yi ba. In suna yaƙi da addinin Allah, wani ya kawo musu hari, ba za mu taimake su ba. Ma balla baharin sufatan, mutuƙar kogi yana jiƙa, mutuƙar kogi yana jiƙa gashi, mutuƙar abin nan kogi yana jiƙa gashi, me kenan?
Karin magana su ne.
Karin magana su ne. Mutuƙar ruwa in ya taɓa gashi zai jiƙe, zuwa yaushe kenan? Ba rana kenan, har abada. Mu me muke cewa muna son faɗi kalmar har abada a cikin wani abin nan? Sai a ce har sai hankaka ya yi abin nan, har sai hankaka ya koma fari. Na? Ko sai a ce sai jaki ya shiga duma, ko a ce sai igiya ta shiga allura, ko sai sun da jaki ya fidda ƙaho. In ka ji an faɗa haka, to ana so a gaya maka ba za a yi abin nan ba ne kawai. Ko a ce hatta ya lijal jamalu fi sammil khiyar. To Laraba suna faɗi wannan.
To in kuma abin so ake a yi, ana son a yi shi, sai a ce wanda ba za a fasa ba, sai a ce matuƙar ruwa in ya taɓa gashi zai jike, ma'ana za a yi shi har abada kenan. Tunda dai ai ba za a yi ranar da idan ruwa ya jika gashi ba zai jike ba. To shine wato wannan yarjejeniya an yi ta ma'ana dindindin. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama iza da'ahum li nasrihi, sannan idan annabi ya kirawo su su taimaka masa, ajabuhu, sun yi alƙawarin za su amsa. Kun ga yadda aka rubuta wasiƙa. Wa hazihi awwalu gazwatin gazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine yaƙin farko da manzon Allah ya halarta da kansa. Ta yi wata rana a tambaye ka a ce kana zuwa karatun Ar-Rahiqil Maktum ko kana zuwa karatun sira, wane yaƙi ne farko da manzon Allah ya fara zuwa? Me za ka ce? Sai ka ce gazwatu Abuwa. A wace shekara aka yi ta? Shekara ta nawa? Ta biyu ce. Shekara ta biyu bayan hijira. A wane wata na musulunci? Safar. Na Turawa? Augustus. Da mutum nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita? Da mutum 70. Muhajiruna ko ansar? An faɗi muhajirun a ciki? Ai ba faɗi, ai ku ce ba a faɗi ko muhajiruna ko ansar ba. Ko? To, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a Madina ya riƙe Madina? Sa'ad bin Ubada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla sulhu da wani mutum, ya sunan mutumin? Amr bin Makhshi ad-Damri. Wa hazi awwal ghazwatin gazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine yaƙin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da kansa. Wa kanal ghaibatu 15 sana, a 15 lailatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwana 15 baya Madina. Wa kana liwa'u abyada wa hamiluhu Hamzatu bin Abdul Muttalib. To kaga in aka yi maka tambayoyi guda 10 akan yaƙin nan na farko, in ka amsa su duka cinye. Na farko, wane yaƙi ne na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa? Sai ka ce gazwatul Abuwa ko Waddan. A wace shekara aka yi? A shekara ta biyu, shine amsa ta biyu. A wane wata? Sai ka ce a watan Safar, wanda ya daidai ga watan Augustus, shekara ta 620. Wane ne ya jagoranci yaƙin? Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa. Da mutum nawa? Da mutum 70. Daga wani ɓangare? Daga cikin muhajiruna. Domin ya yi me? Domin ya tare a yaron Ƙuraishawa. Tambaya ta shida, ina Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa? Ya isa wani guda ake kira Waddan. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa a Madina ya zama halifansa kafin ya dawo? Sa'ad bin Ubada. Shin Annabi ya tare, ya samu waɗannan Ƙurayshawan? A bai same su ba. Ya yi sulhu da wasu mutane, ya yi. Ya sunan ƙabilar da ya sulhu da ita? Su ne Damrata, Bani Damrata. Waye shugabansu? Amr bin Makhshid Damri. Kwana nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baya Madina? Kwana 15. Tuta Annabi sallallahu alaihi wasallam wace kala ce? Fara ce. Tambaya ta 10, wa yake ɗauke da tutar? Hamza dan Abdul Muttalib. Na biyar, gazwatu Buwat. Gazwatu Buwat ita ce ta biyar a cikin waɗannan yaƙuƙuwa da aka yi na farko-farkon wato musulunci. Wa fi shahar Rabi'il Awwal sana 2 al-muwafiq September sana 623 miladiya, kharaja fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi 200 min ashabihi. Wannan yaƙi shi kuma an yi shi ne a watan Rabi'ul Awwal shekara ta biyu, wanda ya daidai ga watan September shekara ta 623. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya je, fi mi'atayn min ashabihi, ya fita da mutum 200 sahabbansa. Ya tardu Iran li Quraish, ita ma dai fitar domin a kai farmaki ne akan irin Qurayshawa. Fiha Umayyah bin Khalaf al-Jumahi, su kuma ɓangaren su sun aiko Umayyah bin Khalaf al-Jumahi Wa mi'ati rajulin min Quraishin, da kuma mutum 100 daga Quraishawa, wa alfani wa khamsa mi'ati ba'irin, da kuma raƙumi 250 ko 2,500, raƙumi 2,500, ka san ku kaya ne da yawa. Fa balaga Buwat, ya kai wani guri ake kira Buwat min nahiyati Radwa, walam yaqa khaidan, shi ma dai ya wuce ba haɗu da shi ba. Wasta khalafa fi hadhihi al-ghazwa ala al-Madina Sa'd bin Ma'az, wal liwa kana abyad wa hamiluhu Sa'd bin Abi Waqqas. Wannan gazwatu Buwat an yi ta ne a watan Rabi'ul Awwal shekara ta biyu, wanda ya daidai ga September shekara ta 623. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya je, ya tafi da mutum 200 daga cikin sahabbansa domin ya tare wancan ayari na Qurayshawa, wanda yake jagorantar ayarin Umayyah bin Khalaf al-Jumahi, yana ɗauke da mutum 100 na Qurayshawa, suna tafi da raƙuma 2,500. Sun kai wani guda ake kira Bawat a cikin yankin Radawa. Radawa da Buwa jabalani far'ani asaluhuma wahidun min jibali Juhaina. Mala ya ce da Buwa da Ruduwa duk suna ne na duwatsu, kamar ka ce Dala da Goron Dutse. Asalin su dutse ne na kabilan Juhaina, a cikin garin yake, wanda ake cewa Dalar Kanawa da Goron Dutsen Kanawa da kuma dutsen Kwatarkwashi. Za ga da dutse yake manya za ka ga suna da sunaye. To wannan wato su ne sunan waɗannan duwatsu. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ya zamo halifansa a Madina? Sa'ad bin Mu'az. Wace irin tuta ake ɗauke da ita? Fara. Wa ake ɗauke da tutar? Sa'ad bin Abi Waqqas. Kaga tambayoyi sun fito shi ma kamar yadda suka fito a wancan wato na huɗu kenan. An tambaye ka a wane wata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙin Buwat, sai ka ce a watan Rabiul Awwal. A wace shekara? Shekara ta biyu bayan hijira, wanda ya daida September shekara ta 623. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita da kansa da mutum nawa? Da mutum 200, domin ya tare ayarin Qurayshawa. Waye jagoran ɓangaren Qurayshawa? Shine Umayyah bin Khalaf al-Jumahi. Da mutum nawa? Da mutum 100 daga Qurayshawa. Adadin raƙuman su guda nawa ne? 2,500. A ina suka haɗu? A Buwat. Ya haɗu da su, bai haɗu da su ba. Wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya zama halifansa ya riƙe masa Madina? Sa'ad bin Mu'az. Wace irin tuta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da ita? Fara. Wa ya ba riƙon tuta a wannan yaƙi? Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan shine yaƙi na nawa kenan? Na biyar. Sai gazwatu Safawan. Gazwatu Safawan, Safawan bisin, fi shahr Rabiul Awwal sana isnain almuwafiq September sana 623 miladiya, aghara Kurzu bin Jabir al-Fihri fi quwwatin khafifa min al-mushrikin ala mara'il Madina. Shi kuma abin da ya jawo wannan yaƙi a cikin watan Rabiul Awwal ne, kun ga tsakaninsu da wancan ba nisa, wanda ya daidai ga September ɗin, watan bai fita ba na wancan yaƙin da aka yi na Buwat, a cikinsa aka yi na Safawan ɗin. Akwai wani mutum da ake kiransa Kurzu bin Jabir Alfihiri, kawai sai ya zo ya kawo hari kan sahabbai da suke kiwo, ya kakkashe su, ya kwashe awakin. Kaji shi ana neman sulhu, shi ya kawo rigima. Alama ra'il Madina, bisa wato inda suke kiwon awakinsu, wani haba ba'adal mawashi, ya sace musu awaki. Fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi 70 rajulan min ashabi al-mudaradati. Annabi ya ce mu bi shi mu karbo awakin mu. Yana gudu da awakin mutane ana bin sa. Hatta balaga wadiyan yuqalu lahu Safawan, har ya kai wani guri da ake kira Safawan min nahiyati Badar, ta ɓangaren Badar. Walakin lam yudrik Kurzan wa ashabihi, sai dai Annabi bai haɗu da su ba, sun riga sun tsere. Faraja a duna harbin, ya dawo ba tare da an yaƙi ba. Hazihil gazawa tusamma bi gazwatil Badar al-ula, wanda ita ake kira yaƙin Badar na farko, domin Annabi sai da ya kusa zuwa har wajen Badar bai same shi ba, sannan ya yo kwana. Gudu gare su, sun kwashi awakin mutane, ana bin su suna gudu har suka tsere, aka ga sun yi nisa, sun kusa zuwa gida. Kuma kaga ba a je gida a same su a can ba tunda ba a fito da shiri ba. Sai Annabi ya koma ya ƙyale shi. Wastakhlafa fi hadhihi al-ghazwa ala al-Madina Zaid bin Haritha, wa kana al-liwa abyad wa hamiluhu Ali bin Abi Talib. Wannan yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a cikin watan Rabiul Awwal shekara ta biyu, wanda ya daidai daga September Shekara ta 623. Dalilin yaƙin shine wani mutum mai suna Kurzu bin Jabir al-Fihri shi ya kawo farmaki cikin garken Madina, ya kwashe awakin Madina ya gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi da mutum 70, ana bin sa yana gudu har ya kai wani guri da ake kira wato yuqal Safwan, a ta ɓangaren inda Badar yake. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riski Kurzu ba da mutanensa. Annabi ya dawo ba tare da an yaƙi ba. Wannan yaƙi ta ake kira yaƙin Badar na farko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya zama halifansa a Madina Zaid bin Harisa. Tutar safara ce, wanda yake ɗauke da tutar Ali bin Abi Talib. To wannan shine darasinmu na yau. Abinda muka karanta gaba ɗaya a cikin darasin shine yaƙuƙuwa, gazuwa da saraya. Wa zai gaya mana bambanci tsakanin gazuwa da saraya?
Yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi shine gazuwa.
Wanda Annabi ya je da kansa shine gazuwa, wanda ya tura wasu shine sariya.
Shine sariya.
To an samu wannan amsar. Na biyu, sariyatu Saiful Bahar, a wace shekara aka yi ta? A wane wata? A watan Ramadan. Shekara ta nawa? Ta ɗaya, wanda ya daidai ga watan Maris. Me ake kiran Maris da Hausa? March. Mu ce Maris ko mu ce Maris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Hamza dan Abdul Muttalib da mutum 30 daga cikin muhajirun domin su tare Qurayshawa. Suka zo sun dawo daga Sham, wanda yake jagorantar su Abu Jahil yana ɗauke da mutum 300. Suka kai Saiful Bahar ta ɓangaren East, suka haɗu aka yi sau-sau, sai wani mutum ya shiga tsakani mai suna Majdi bin Amr al-Juhani ya raba, dama kuma abokin ɓangarorin ne duka. Wanda aka ba tuta a wannan shine Abu Marsad Kannaz bin Hussein al-Ghanawi. Sai na biyu, Sariyatu Rabigh, an yi ta a watan Shawwal shekara ta ɗaya bayan hijira, wanda ya daidai da April shekara ta 623 miladiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalib da mutum 60 daga cikin muhajiruna. Suka haɗu da Abu Sufyan da mutum 200 a wani guri da ake kira Rabigh. Aka yi harbe beniya, amma aka tsagaita wuta, ba a yaƙi ba. A wannan ne mutum biyu daga ɓangaren mushrikai suka dawo ɓangaren musulmi, Miqdad bin Amr al-Bahrani da Utbah bin Gazwan al-Mazini. Sai kuma na uku shine Sariyatu Karrar, wanda aka yi a watan Zulqa'ada shekara ta ɗaya, wanda ya daidai da watan Mayu shekara ta 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sa'ad bin Abi Waqqas da mutum 20 domin su tare wannan bataliya ko kuma wannan ayari na Qurayshawa. Sai dai ya ce kar su wuce Karrar. Suka fita a ƙasa su ɓuya da rana su tafiya da daddare. Suka kai Karrar washe garin Alhamis, suka samu Qurayshawa sun wuce. Wanda ke ɗauke da tuta ko tutar Sa'adu fara ce, wanda yake ɗauke da tutar Miqdad bin Amr. Sai na biyar, gazwata Abuwa ko Waddan a shekara ta biyu bayan hijira a watan Safar, wanda ya daidai ga watan Augustus shekara ta 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da kansa da mutum 70 daga cikin muhajirun domin ya tare irin Qurayshawa. Ya kai Waddan ba a yaƙi ba, ya sanya Sa'ad bin Ubada ya zama wakilinsa a Madina. A nan ne aka yarjejeniya da ƙabilan Banu Damrata, ko mun karanta wasiƙa da aka rubuta. Sai na biyar shine gazwatu Buwat, wanda aka yi a watan Rabiul Awwal shekara ta biyu, wanda ya daidai da September shekara ta 623. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 200 domin ya tare irin Qurayshawa, wanda Umayyah bin Khalaf al-Jumahi da mutum 100 suka koro tare da raƙuma 2,500. Shi ma dai ba a yi wani yaƙi ba. Wanda ya aka ba tuta shine Sa'ad bin Mu'az. Wato an sa wanda zai zauna a Madina ya wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Mu'az. Tutar safara ce, wanda yake ɗauke da tutar Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai na shida, wanda anan muka tsaya, shine a cikin watan Rabiul Awwal shekara ta biyu, wanda ya daidai da September shekara ta 623, wani mutum mai tuna Kurzu bin Jabir al-Fihri ya kawo farmaki Madina, ya kwashe musu awaki a cikin garke ya gudu. Wannan dan fashi da makami ne, dan fashin daji ne ko? Ashe ba yau aka fara wannan aƙida ta kawo mutane farmaki a kwashi jama'a ko a kwashe musu wato dabbobi ba. To aka bi shi dai ba a same shi ba. Wannan shine na ƙarshe, sai mu tashi gazwatu Zil Ushaira.
Allah ya ba mu dacewa.